Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a wannan mako a cikin wannan shiri na Bakonmu na Mako. Idan ba a manta ba, makon da ya gabata mun tattauna da shugaban cibiyar kasuwanci, masana'antu, ma'adinai da ayyukan noma na jihar Zamfara, wato President, Zamfara State Chamber of Commerce, Industries, Mines and Agriculture, Alhaji Hamza Musa Mai Blouse. A wancan shiri da muka gabatar, mun tattauna game da abubuwa da dama da suka shahi kasuwanci a cikin jihar Zamfara. Kuma a ƙarshen shirin mun roƙi President cewa idan muka sake gayyato shi, muna fata zai zo, kuma ya muna alkawarin zai zo. To, alhamdulillahi, ya ansa gayyata mu, kuma gashi a wannan sati ya sake dawowa domin ci gaba da gabatar muku da wannan shiri. President, muna muka barka da zuwa cikin wannan shiri. Madalla. A satin da ya gabata mun yi maganganu da dama da suka shahi abubuwan da suka taɓa kasuwanci a nan jihar Zamfara, da kuma irin ƙoƙarin da ita kanta ita wannan cibiya take yi a halin yanzu a ƙarƙashin jagorancinka na ganin cewa an kawo canje-canje da inganta al'amuran kasuwanci a nan cikin jihar Zamfara ta hanyar yin har kwamitoci da sauransu na tuntuɓa da sauran makamantan irin wannan abubuwan. To, a wannan lokaci za mu so mu juya akalar shirin ga wani abu daban, amma ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙarƙashin kulawar wannan chamber, wato harkar masana'antu. Idan muka duba yadda jihar Zamfara take da ma wasu sassa na ƙasar nan game da harkar masana'antu, muka duba kamar yadda suka canza da irin yadda al'amarin yake a halin yanzu, me za ka ce game da rayuwar masana'antu yanzu?
To, gaskiya, hakikanin gaskiya shine in dai aka ce sha'ani ne na sarrafawa na masana'antu, tsakani da Allah abubuwa sun ja baya, akwai waɗannan 'yan matsaloli gaskiya. So amma muna fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ainihin shugabanni waɗanda za su ƙara ba da himma a kan masana'antunmu. Saboda kaga kamar lokacin Obasanjo aka samu matsaloli na rufe wannan masana'anta tamu ta masaƙa da sauran wasu wurare, duk za ka iske cewa lokacin aka yi samu waɗannan matsaloli. So idan aka samu shugaban ƙasa wanda yake da zeal, wanda zai taimaka ma sha'anin masana'antu su samu ci gaba, so za ka iske cewa gwargwado duk bayanin da muka yi satin da ya gabata na cewa matasa suna da ƙarancin aikin yi da sauransu, so za ka iske cewa Allah ya so ya yarda duk irin wannan matsalolin za su kau. Saboda duk lokacin da ka samar ma mutum aikin yi, so bai da lokacin da zai tai ya ma yi wani abu na rashin aikin yi. Saboda ko da zai tashi da safe ƙarfe 8 zuwa 9 ya tafi wurin aiki. Ko da ƙarfe 6 za ta yi, 5 zuwa 6 ko 7 ya dawo gida, ya yi wanka, ya gaji wurin aiki, bacci ke son yi. So amma idan ba aikin yi, shi zai sa har matashi ka iske cewa ƙwaƙwalwar shi ko kuma tunanin shi ko zuciyar shi tana nuna mishi ya je yayi wasu abubuwa marasa kyau. Yanzu su waɗannan matsala da kake ganin ta, ta rashin aikin yi ba ƙaramin matsala ba ce. Nan da inda aka ce ba aikin yi, so al'umma ta dinga shiga matsala kenan. So amma idan akwai aikin yi, yanzu misali duk duniya ba wanda ya kai yawan China. Amma za ka iske cewa suna da masana'antu sosai kala daban-daban, suna da aikin yi. Da wahala ka ga ɗan China da bai da aikin yi in ka je China. Za ka iske cewa in safiya ta waye kowa ya tafi wurin aikin shi. Sannan su bambancin misali mu da su misali, ka ga mu misali mu ya kamata a ce irin halayensu a ce mu musulmi mu muke da shi. Amma sai ka iske cewa mu wannan halayen mu shi abba mu da shi. Na riƙe gaskiya sosai da riƙe amana da riƙe lokacin aiki. So za ka iske cewa idan Yau su sun ɗauke wannan sun riƙe.
Su sun ɗauke wannan sun riƙe.
Mu ko yanzu nan in ka ɗauki ma'aikaci ka gaya mishi cewa ga lokacin da zai zo, ga kaza, ga kaza, ga kaza. So in Allah ya so ya yarda yana da wahala ya yi sati ɗaya yana zuwa wannan time ɗin da an kai alƙawari da shi. So.
To abubuwa ne waɗanda duka duka akwai matsaloli kowane ɓangare, duk sai a yi gyara tsakanin da Allah. Sannan wani lokaci akwai matsala ta biyu, ita kuma ta rashin biyan mutum haƙƙin shi. Yayin da baka biya mutum haƙƙin da ya kamata ka biya shi ba, to ko kana son yi ma abin da ya kamata ya ma, sai ka ce ba zai yi ma shi ba. Amma in ka biya shi da ya kamata, ka biya shi haƙƙin shi kamar yadda ya kamata, ka ba shi albashi mai kyau wanda zai ishe shi ƙilan cefanen gidan shi, zai ishe shi kula da yaran shi, zai ishe shi kula da zirga-zirgar shi ko sa katin waya ko wani abu makamancin haka. To sai ka iske cewa kai kuma kana samun yadda kake so.
To, idan muka duba a nan jihar Zamfara, idan aka yi maganar masana'antu, akwai abubuwa da dama waɗanda mun tabbatar da idan aka ce za a kafa masana'antu a nan, za su yi tasiri ƙwarai. Idan muka duba ba da daɗewan nan ba, gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani al'amari na noman alkama. Sannan idan muka dubi irin wurare irin su Bakalori, ana noma shinkafa ƙwarai, irin Mafara, Birini, irin Bakura da sauran wasu wurare.
Da Gumi.
Da Gumi ma ana noma irin ire-iren waɗannan abubuwa da tumatur da sauransu. To na san can inda an kai to an ta ƙoƙarin musamman ta harkar tumatur da albasa. An ta yunƙurin cewa ya kamata a shigo da waɗanda za su iya kawo masana'antu domin irin yadda ake noma tumatur a ga an bar shi ya ruɓe ya lalace an zubar da shi, ya zamanto an yi masana'antu da za su rinƙa sayewa suna sarrafa shi ana sayan mutane. To a nan can ba akwai wani tunani da aka gare ta ko wani tsari da kuke tunanin ku hito da shi na ganin cewa an samu masana'antun da za su rinƙa sarrafa irin waɗannan abubuwan da ake noma domin a ƙarfafa manoma na ɗaya kenan, sannan kamar yadda ka yi bayani farko a samar ma jama'a aikin yi. Akwai wani tunani da kuke kuma wani tsari da kuke tunanin ku fito da shi?
Akwai wannan tsarin da muke da shi mu karan kanmu. Kamar ni yanzu akwai injin da na taɓa siyowa a China guda biyu. Na farko injin ɗin yana busar da tattasai ne ko kuma barkono wanda muke ce ma tashi ko kuma tumatur ɗin shi karan kanshi yana busar da shi. So kuma akwai injin ɗin da zai yi packaging ɗin shi. So amma muna kan tsarin yadda za mu ga ya kamata mu kafa waɗannan injinmuka kuma su fara aiki. Akwai wuri da muka riga muka samu a Jauri. So 'yan gyare-gyare da kuma harkar kamfani, ka san harka ce mai wahalar gaske. So muna nan muna gani yadda za a yi mu kafa waɗannan injinmuka kuma su fara aiki in sha Allahu. So kuma idan ya kasance an samu ire-iren waɗannan injimummuka waɗanda za su iya busar da abu, ba wai sai an tai an shanya shi ba, an ƙulƙula wani abu, an yi kaza, an yi kaza, akwai wahaloli. Kamar injin ne na zamani wanda idan ka sa abun zai busar da shi. Kuma idan ka zo wurin packaging nashi akwai har wannan text da za ka yi na lab wanda zai nuna ma ƙilan adadin shekara kaza zai yi ko kuma adadin kwana kaza zai yi kafin ya samu matsala ko wata kaza.
Ko wata kaza. Na'am.
So duk ire-iren waɗannan abubuwa, in Allah ya so ya yarda muna kan tsarin su kuma muna nan muna ƙara awareness na mutane su ƙara fahimtar mahimmancin shigowa da ire-iren waɗannan kayan aiki a cikin jiha da ma Najeriya baki ɗaya. Saboda idan aka shigo da su aka samu, duk dai ana magana ne kan aikin yi. So za ka iske cewa in sha Allahu mutane sun samu aikin yi, mutum ya koma yana dogaro da kanshi, bai koma yana tunanin ya je ya shaye-shaye ba, bai koma yana tunanin ya tai ya ƙwace abin wani ba, bai koma yana tunanin ya tai ya rashin gaskiya ba. So duk ire-iren waɗannan abubuwa in Allah ya so ya yarda idan aka mai da hankali wurin farfaɗo da masana'antu ko kuma ƙirƙirar wasu sababbi, za ka iske cewa in sha Allahu duk sun kau.
Har yau dai muna nan kan maganar mu ta masana'antu. A can baya ka yi maganar cewa kukan kafa kwamitoci wanda na tuntuɓa ne. Saboda kamar yadda ka faɗi ɗin nan, wani lokaci jama'a sai an bi ana fahimtar da su, ana wayar musu da kai. Wani za ka ga gashi da kuɗin da zai iya yi, amma saboda dubin cewa watakila bai san hanyar da zai bi ya yi ba, ko kuma yana hangen kila in ma ya yi faɗuwa ce wasu zai yi mawa su hici samun alherin abin. So abu ne wanda yake dole sai da wayar da kan jama'a.
Akwai wani shiri na wayar da kan jama'a ko kuma wani forum da kuke son ku ga kowane lokaci kuna zafafa amfani da shi domin faɗakar da jama'a da kuma zuwa a isko mutane har gida, a isko mutum a tallata mai yin wani abu wanda kuma kila a kawo wani taimakon da can ba za ta iya yi mai na ganin cewa ya miƙe ga irin wannan kasuwanci?
Duk muna da shi gaskiya sosai. Babban abin da yake ƙara sa ya kasance kaga al'umma kamar masu hannu da shuni ba su taimakawa sosai wurin irin waɗannan abubuwa, mutanenmu ne da rashin gaskiya kusan ta musu yawa. So shi wannan abun dole ya kamata a ce malamai su ƙara wa'azantarwa game da abin da ya shafi harka ta rashin gaskiya. Saboda ita za ka iske wani na da kuɗi sosai, ƙila bai ma san abin da zai yi da su ba. So amma yana jin tsoron ya ɗauko su ya zo ya sa su ga harkar da ta shafi harkar kasuwanci, don ya san cewa in ya sa su da wuya su dawo. Saboda haka ya zaɓi ya bar kuɗin shi cikin account, yana ɗebowa, yana ci a hankali, yana gurgura abu ne saboda yanayi.
Na ɗan gurgura a hankali.
So amma idan aka yaƙi wannan al'amari na rashin gaskiya, mutanenmu sun kasance suna riƙe gaskiya da amana, to wallahi Alhaji wani abu ba ma sai an ce a zo a yi shi ba.
Haka ne.
Amma Alhaji ka zo ka yi hulɗa da mutum yau, ka ƙilan mutumin da yana ɗauko naira miliyan 100 ya sa ta ga wani business. To wani sai ka iske cewa ba zai fara ɗauko miliyan 100 ɗin ba ya sa, sai ya bari ya ɗauko miliyan 10 ya fara jarabawa. To idan yayin da ya sa wannan miliyan 10 ne ga an samu matsala, jibi ya ƙara ɗauko wata miliyan 10 ya ƙara sawa, kaga 20 kenan, ga an samu matsala. To gata fa ko zai shiga sai ka yi kare jini biri jini da shi.
Haka ne.
To yayin da kan ma ya kare jini biri jini da shi ya ɗauko miliyan 10 ɗin ya sa an ka samu matsala, to kaga ba abin da za ka ƙara zagayowa ko wani ya zagayo ya gaya mishi yadda da shi. To duk akwai ire-iren waɗannan matsaloli. Saboda haka kowane ɓangare akwai matsala, sai a taru a gyara.
To yanzu na san kamar ga waɗansu ƙasashe masana'antu a nan jihar Zamfara.
To ita gudunmawa gaskiya gwargwado gwamnati tana bakin ƙoƙarinta. Saboda duk wani abin da ya shafi can ba yanzu kaga kamar tafiyar nan da muka yi na gaima a Birnin Kebbi, akwai kuɗin da dama dole gwamnati jiha sai ta ba da su, kuma an ba da su. Kuma an je an yi abu nan lafiya, an ƙare shi lafiya. Kuma ainihin president na shi Chamber of Commerce na Birnin Kebbi ya yi godiya ga gwamnatin jihar Zamfara game da haɗin kan da ta bayar da kuma taka rawar gani da ta yi, wanda special day da aka yi na Zamfara ya yi na kowa ƙayatarwa. Dalilin haka ya jinjina ma gwamnatin jihar Zamfara saboda tsarin da aka gabatar. Abin ya burge su kuma ya ba su sha'awa sosai.
Akwai tuntuɓa tsakaninku da camba na jihohi da kuma ta ƙasa ga dukkan wasu abubuwa da kuke?
Tabbas akwai shi. Akwai kyakkyawar fahimta. Duk wani abun da za mu yi gwargwado sai mun sanar da junanmu, kuma sai mun shawarci juna don a yi shawara a samu yadda ake da buƙata. Saboda duk yadda ka kai ga ka ƙware ga abu ko ka iya abu, so in Allah ya so ya yarda za ka yi shawara za ka ƙara samun nasara 100%.
Ka mana bayanin cewa akwai gudunmuwar da wani tsari zan ce wanda ka yi mana bayanin cewa gwamnati za ta hito da shi na wani tallafi da za ta ba ku don ganin cewa an tabbatar da an inganta waɗannan abubuwan na kasuwanci da masana'antu.
Gaskiya ne.
Wane za ka ɗan iya ƙara mana bayani game da wannan shi tallafi?
To shi wannan tsari da wannan tallafi da ake magana, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar da shi ga 'yan kasuwar jihar Zamfara da kuma duk wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ya samu wannan tallafi da ya yi ƙoƙarin ganin cewar ya sarrafa abun nan ta hanyar da ta dace. Saboda idan ka sarrafa abu ta hanyar da ta dace, kai za ka yi cin riba abun, ba wai ni ba ko kai ko wanda ya baka abun. Idan ka sarrafa abun ta hanyar da ta dace, kai za ka yi amfanuwa da shi. Saboda za ka yi amfani da shi kanka, ga iyalinka, ga 'yan uwanka, ga masoyanka, ga dukkan mutanen unguwarku ko garinku ko wani abu makamancin haka. So duk wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ya samu wannan, kuma za a duba gwargwadon ƙarfin mutum, gwargwadon abin da zai samu. Saboda yanzu mutumin da bai iya wuce juya naira miliyan 1, in ka ba shi naira miliyan 50 ko 100 ka rikita ƙwaƙwalwar shi, bai ma san ta inda zai fara ba. So za a duba daidai iya abin da ake ganin cewa mutum yana iya yin transaction ɗin shi, daidai kusan iya abin da za a iya lunka a bashi. Yanzu wanda ke iya juya naira miliyan 20, to idan ka ba shi miliyan 40, so in Allah ya so ya yarda ka taimake shi kuma zai ƙara samun cigaba sosai.
Na'am. To shi wannan tsarin ko wannan tallafi zai kai kamar naira miliyan nawa ko?
It's 5 billion ne.
Biliyan 5.
Eh, biliyan 5.
wato Naira miliyan 5,000 kenan.
Naira miliyan 5,000.
Na'am. To a matsayin bashi ita gwamnati za ta bayar da shi koko dai?
Eh, matsayin bashi ne za a dawo da shi, amma bai da ruwa. Bai da ruwa.
Abinda mutum ya ansa shi zai mai.
Abinda mutum ya ansa shi zai mai. Za a shirya tsarin da ya kamata. Akwai tsare-tsaren da ake yi, ƙilan ba mamaki a ce a yi wata 6 kafin a fara biya ko shekara ɗaya. Misali.
Daidai daidai mutum ya ɗan samu kasuwanci ya tsayu.
Daidai yawwa, ya ɗan samu, ya ɗan Yawwa, ya ɗan ƙara ɗan abin nan insha Allah.
Na'am. To yanzu akwai tafiye-tafiye da na san akan yi ta hannun can ba, wanda wani lokaci akan ɗibi 'yan kasuwa waɗanda an sanannu 'yan kasuwa, rikakkun 'yan kasuwa waɗanda suke da jarin sawa, a ɗan yi ziyarce-ziyarce da su wasu ƙasashen duniya don su ga yadda harkar masana'antu ke tafiya can, sannan kuma su haɗu da waɗansu jama'a can waɗanda za su iya haɗa ƙarfi da su don su zo su buɗe masana'antu. Akwai irin wannan tsarin na tafiye-tafiye da kuke da shi?
Akwai wannan tsarin sosai. Yanzu haka ma ina tunanin Allah ya so ya yarda immediately after sallah za mu yi tafiya zuwa Turkish. So kuma shi lokacin da muka kai ma mai girma gwamna ziyara, akwai dattijo da muka je tare da shi, Alhaji Yahaya Maradun Mimai, wanda shi mai girma gwamna ya yi kira kusan a kan shi da kuma ire-iren shi akan cewar yana da kyau a ce mutum ba ya tsaya ga harka guda ɗaya ba kawai. Saboda ita harka guda ɗaya kawai tana iya wata rana ka iske cewar abubuwan nata sun ɗan canza haka da sauransu.
Sun tsaya.
So amma in ya kasance ka yi ƙoƙarin cewar ga wata hanya wadda ƙilan ma ta yi wannan hanyar da kai kake saman ta samu. To ire-iren waɗannan abubuwan ne yasa har da shi za a yi wannan tafiya ta zuwa Turkish. Saboda ana son a je a yi gwaji kamar yadda na kai ma shi mai girma gwamna ya ce. A je a yi gwaji, a zo da sababbin abubuwa waɗanda za a ƙara ciyar da jihar gaba. Insha Allah.
Kahin mu kai ƙarshen wannan shiri, akwai wata matsala da na so mu ɗan duba kaɗan. Duk wanda aka ce ma jihar Zamfara, wani lokaci zai dubin rashin tsaro, musamman in ba nan yake zaune ba. Wanda yake kaga rashin tsaro yana cikin abin da ke hirgita baƙo da ya zo ya ma zo ɗin, ballantana ya zo ya sa dukiya ta ga wuri. Don ganin ya kai shi in ba har zuwan nashi ya yi wahala, to ina da in ya zo ya sa dukiya ta wani lokaci ai na iya rasa ta. Me za ka faɗa mutanen duniya game da irin yadda harkar tsaro take a halin yanzu a jihar Zamfara?
So Babban abin da zan gaya ma jama'a shine alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna ƙara yi ma Allah Subhanahu wa ta'ala godiya, la'akari da babu wani abin da ke faruwa ko zai faru ba tare da izinin Ubangiji ba. Saboda haka shi yanzu akwai wani lokacin kamar baya kafin ma duk a san waɗannan matsaloli namu mu na harkar kidnapping a nan arewacin Najeriya ko a Zamfara ko Katsina ko Sokoto ko wasu wurare. So akwai lokacin da matsala ce ta Boko Haram. Akwai abokananmu da muke hulɗa da su na kasuwanci, mukan haɗu Kano, daga Maiduguri suke zuwa. So muna jin ana magana na harkar tashin bama-bamai ɗin nan da sauransu. To sai in ga cewar ni ban iya zuwa Maiduguri. Su kuma duk sati sai sun zo saboda tsoron matsaloli na harkar bam ɗin na wancan lokacin da sauran abubuwa haka.
Saboda tsoron bam. Haka ne. Eh, eh.
To sai in ga cewa ni ban iya zuwa Maiduguri gaskiya ko nawa za a bani.
Na'am.
Amma dai muna haɗuwa Kano muyi hulɗoɗin mu da su su koma. Idan muka tambaye su ya yanayin harkoki suke da sai su ce da sauƙi, alhamdulillah.
Na'am.
So Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa yanzu duniya ma ta gane cewa akwai sauƙin. To mu ma a jihar Zamfara akwai sauƙi 100%. Illa dai akwai matsaloli na kaga kamar satin da ya gabata, kusan kwana 10 kenan yanzu. So an samu matsala ta akwai waɗanda suka je ɗaurin aure, ainihin wasu 'yan kasuwanmu da ke cikin Bebeji, kan hanyar su ta dawowa daga Sokoto, an samu matsala ta kidnappers ɗin sun kama kusan mutum 30.
Daga Sokoto.
Mutum 29 ne gami da direban da yake tare da su, su ne mutum 30. Waɗanda kuma in Allah ya so ya yarda mun ta yi musu addu'o'i ko mun ta musu fatan alkhairi ko mun je mun jajanta musu akan Allah Subhanahu wa ta'ala ya dawo da su cikin iyalinsu lafiya. Wannan abubuwa gaskiya mun yi shi. So idan irin waɗannan abubuwa in ka iske ko ina suna faruwa. Yanzu jiya akwai wani abokina da ke kira na a Katsina. A nan Gafa yake, wata unguwa ce a cikin garin Katsina kusa da kwanar FMC. Wata asibiti ce ta FMC a cikin garin Katsina. Ya ce ɓarayin sun shigo har cikin gari sun ɗauki wata mata. So ire-iren waɗannan abubuwa kaga akwai matsaloli waɗanda Shi karan kanshi gwamnan jihar Katsina yana magana cewa gwamnati ta gaza. Saboda haka muna kira gwamnatocinmu akan su ƙara tashi tsaye, especially harkar da ta shahi shugaban ƙasa, a ƙara tashi tsaye domin ganin cewa an ba al'umma tsaro kuma an samar da ainihin tsaron yadda ya kamata. Saboda akwai matsaloli gaskiya game da arewa, game da harkar ta shahi harkar tsaro, gaskiya akwai matsala. Saboda haka muna kira ga shugaban ƙasa da sauran duk waɗanda wannan haƙƙi ya shahe su na tsaro da su ƙara jin tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala, su ƙara tashi tsaye, su yi iya bakin yin su ganin cewa sun samar da tsaro da zaman lahiya a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya.
Wato nan dai a taƙaice kana shaida ma jama'a cewa mutum kada ya samu wata fargaba in dai don ya zo jihar Zamfara ya kafa wani kasuwanci ko wata masana'anta.
Gaskiya ba wata matsala tsakanin da Allah, ba Tabbas.
Abin da yake tunani ba haka yake ba. Bai kai can ba.
Saboda ka gani yanzu satin da ya wuce na je tashi cikin mota, na je Abuja, na dawo, har tafiyar dare na yi. Duk Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ke karewa. Har tafiyar dare na yi akan hanyar, amma kuma duk Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ke karewa. Duk inda kake sai dai ka ci gaba da addu'a. Amma dai in Allah ya so da duk wata hulɗa da za a yi, tunda mu mukan tashi mu je ko ina, mu je mu yi kasuwancin mu dawo, wasu ma su shigo su koma. So duk wanda zai shigo, hanya ko ƙofa a buɗe take. Kuma 'yan kasuwar jihar Zamfara da ma gwamnatin jihar Zamfara tana maraba da baƙi. Duk wanda zai zo ya kawo wannan nau'i na kasuwanci a cikin jihar Zamfara ko a cikin garin Gusau, duk muna maraba da shi. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo shi lafiya kuma ya yi abin da yake so ya lafiya kuma ya koma gidajensu ko gidan shi lafiya.
To, masu kallon mu, ana nuna mana cewa lokaci ya kawo jiki. Na san in har za mu sake ɗorawa, to babu shakka akwai abubuwa da dama inda na tabbatar da za mu iya zauna mu tattauna su tare da mai girma President Alhaji Hamza Musa Mai Blouse a kan al'amuran da suka shafi kasuwanci, masana'antu, ma'adinai da kuma ayyukan gona yadda suke gudana a nan cikin jihar Zamfara, da kuma irin yadda ita kanta ita wannan cibiya ta ɗauri aniyar cewa za ta ƙara ƙarfafawa wajen ganin cewa an farfaɗo da su. Mai girma President, muna godiya ƙwarai da gaske da ka sake dawowa muka sake tattauna da kai a cikin wannan shiri. Muna fatan dai zuwa gaba idan mun sake tuntuɓar ka, za mu sake samun dama domin mu yi magana kan wasu abubuwan da ba mu yi magana ba yanzu, ko kuma wani ci gaba da zai iya tasowa wanda aka samu bayan waɗannan hira da muka yi da kai a wannan lokaci.
Allah ya yarda, insha Allah. Ko yaushe idan wani abu ya taso wanda ya kamata a ce mu zo mu yi faɗakarwa kan shi ko mu yayata shi ko wani abu makamancin haka, insha Allah mu ma za mu zo. Idan kuma naku ɓangare kuka tuntuɓe mu kuma, in Allah ya yarda a shirye muke za mu zo. Insha Allah.
To, madalla.
Muna yi ma juna fatan alkhairi.
To, madalla, muna godiya ƙwarai. Allah ya kai ka lafiya. Allah ya maishe ka gida lafiya. Mun gode ƙwarai.